Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkan mu sake kasancewa da ku a cikin wancan channel namu na Sab Technology kamar kullum. Suna Ahmad Sabi Yakuf. Darasin namu na yau za yi magana akan wannan wanda kuke kallanta, wato Tecno BF7. Wato ita ce wannan BF7 kenan. Pop 7 Pro kenan. Saboda haka za ku ga Tecno ɗin wannan Pop 7 ɗin kala biyu ce. Akwai Pop 7 normal, ita SPD ce, akwai kuma Pop 7 Pro, ita ce wannan MTK. Wannan Pop 7 Pro za mu yi aiki da TFM wajen cire wannan aiki insha Allah. A wancan lokacin mun yi darasi na TFM, mun yi koyar da yadda ake cire FRP bypass. To a wannan kuma insha Allah za mu koyar da yadda ake cire MD wannan easy buy akan ta kenan temporary. Ina so ka sani wannan aikin da koya maka temporary ne, saboda haka ga mutumin da zaka masa aikin cewa wannan aikin da za a yi shi temporary ne, kuma baka da masaniya lokacin da shi abin zai iya komawa. Ta iya yiwuwa a ce a yi shi yanzu, nan da sati ɗaya ta koma, ko nan da kwana ɗaya ta koma, ko nan da wata ɗaya ta koma. Kawai dai ka gaya masa cewa kamar ka cire masa baka san lokacin da zai dawo ba, saboda ya danganta da ita wayar. Za a iya mata wata ga an mata take ta kulle, wata kuma za a iya mata ta kwana ɗaya, wata ta sati ɗaya, wata ta wata ɗaya, wata kuma ta wata 6 bata koma ba, wata ma ta ɗayan shekara ɗaya bata koma ba. To amma ka ga mutumin cewa temporary za ka masa dan ya sayar da ita, ba permanent za ka masa ba. To saboda haka za mu yi aiki da TFM wannan wajen wannan aiki. Kun ganta da ita ce da Tecno BF7, kuna kallo gashi nan BF7, ba BF6 ba, BF6 SPD ce, BF7 MTK ce. Saboda haka za mu yi aiki yanzu insha Allah.
Wani hanyoyi za ka bin za ka wannan aiki? Farkon abin da ka fara a nan gurin shine ya zama wajibi gare ka ka fara yin connecting na hotspot ɗinka zuwa ga network. Saboda haka yanzu gashi mun connect na hotspot ɗinmu. Abin da aka na gaba shine zaka zo akwai TFM Media Tech, kuna kallon sa, sai ka taɓa shi kamar haka. Bacin ka taɓa shi, za ka ga ta ce da kai zuwa account control, sai ka taɓa kalmar yes. Idan ka taɓa, akalla ba a ƙasar ba ta kamar minti 10 ko minti 15 tana searching. Bayan ka taɓa a nan gun, zai tambaye ka cewa ka sa email ɗinka da password ɗinka. Saboda haka za mu sa email ɗinmu da password ɗinmu mu shiga, sai mu zama da ku inda ake yake insha Allah. Kuke kallo, bacin ka gama sa kuma da kuma naka, ita TFM za ta buɗe maka kamar haka. To ana za ta ce da kai wannan cikin wannan information, ta ce da kai cikin update, ta ce da kai new version detected. Gashi tana gaya maka cewa wannan version da kake aiki da shi ya riga ya tsufa, amma gashi tana ce da kai downloading updates. Gashi tana gaya maka cewa tana yi maka downloading na sabo. Saboda haka an ka shigo dan wanda da Allah ya sa ma lokacin da an fara aikin an yi sabon updating, saboda ba mamaki lokacin da na baka TFM ɗin ka je ka sauke, kuma daga baya ka zo ka fara aikin sai ga cewa sun yi update. To amma saboda haka in ka shigo za ka ga tana yin downloading updating, tana yi maka downloading sabo daga nan ƙasa. Za ka ga shiga, za ka tana alamu na cewa tana sauke sabon TFM. Saboda haka sai ka haƙuri ka jira ta domin ta ƙarasa insha Allah. Yanzu za mu haƙuri ta gama updating. In ta gama za ta kulle kanta, sannan za ta sake buɗewa karo na biyu. To in ta buɗe sai mu zama cigaba da aikin namu insha Allah. Yanzu ga shaka ta gama updating ɗin, ta ce da kai new version downloaded. Misali ta gama ta download ɗinsa, a new version has been downloaded, the software should be restart to apply changes. Ga ta gama cewa ta gama downloading. Da ka danna OK, to ita kuma software za ta baka abu kamar haka, sai ka taɓa kama OK. Da ka danna kama OK, ka danna kama OK, zaka ga ta rufe da kai kamar haka. To abin da aka anan gurin shine sai ka sake zuwa ka zo ka taɓa ta a karo na biyu, ka taɓa TFM Media Tech wannan MTK model ɗin nan, sai ka taɓa shi kamar haka. Da ka taɓa za ta ɗan yi searching kamar sakan 30 zuwa minti 1, za ta buɗe maka. Yawa na za ta da kai user account control, sai ka taɓa kamar yes, sai ka taɓa kamar haka. Yau haka yanzu haka in ka buɗe ta daga cikin information, gashi ta gaya maka cewa you are already use the latest version, wato yanzu kana aiki latest version kenan. To sanarwar da za mu aiki ita ce Tecno BF7. Abin da aka yi nan suka zo daga nan gefe suka taba kamar haka. Bacin ka taba, suka sako a hankali, za ka ga akwai sunan Tecno, suka je ka zaɓi sunan Tecno a gurin kenan, suka sako ƙasa a hankali. Wannan shine gurin da aka ce daga Tecno, suka taba shi kamar haka. Bayan ka taba nan gurin, za ka ga ya fari, sai ka dan jira shi domin ya koma shuɗi. Misali kaga yanzu ya da shuɗi kenan. To hakan ya baka damar cewa ka je ka zaɓi gurin da zaka zaɓi model kenan. Ta ce da kai select your model, sai ka zo suka taɓa kamar haka. Bayan ka taɓa To suka zo suka zaɓi BF7 misali, za ka ga BF7 ɗin mai bi tunda sabon update ne, za ka ga suna da yawa. Ka gani ko? Za ka ga akwai BF7 Spago 2023, ta ce da kai version 1, akwai version 2, akwai version 3. To saboda haka tunda da yanzu an yi sabon version ne, tunda haka version na farko ne fara fita, sannan aka yi na biyu, sannan aka yi na uku. To saboda haka za mu ɗauki na uku yanzu mu jarraba aiki da shi. In bai yi ba, sai mu dawo mai na biyu. In bai dawo ba, sai mu dawo mai na ɗaya. Saboda haka za mu ɗauki sabon version da suka saka kenan, sai mu taɓa kamar haka. Bayan mun taɓa shi, za gurin yayi fari kamar yadda kake kallo. Anan gurin za ta ce da kai ka jira domin ta gaya maka aikin da za ka yi a nan gurin. To kaga misali a nan gurin gashi ta nuna maka cewa wannan option da yawa. To sai ka zo gurin da aka ce da kai user server on os nan, suka taɓa shi kamar haka. Dole ne gare ka, wajibi ne, dole ne ka taɓa wannan abin. In baka taɓa wannan abin ba, gaskiya ba ta ba. Sai ka taɓa shi kamar haka. Ba sai ka taɓa shi, suka zo ga nan gefe, za ga akwai reset info, akwai read info, akwai factory reset with FRP, akwai MDM remove, akwai Tecno wannan reset FRP, akwai kuma DL image fix. To nan gurin sai ka zo da aka ce da kai MDM remove Tecno/Infinix, sai ka taɓa shi kamar haka. To bacin ka taɓa shi, ita kwamfutar taka za ta ce kai cikin account info, za ta ɗan yi wannan searching a nan gurin daga nan gefe kenan. Za ga tana searching da sauransu. Gashi tana downloading DA file daga can ɗin kenan, wato tana karɓo kan wannan DA ɗin daga kamfanin shi TFM kenan ya zuwa kan kwamfutar taka. To ina ga ta iya ɗauka kamar sakan 30 zuwa minti 1 tana yin wannan downloading, ya danganta da irin network ɗin da ka jona a wayarka. To ta ce da kai waiting for USB device, ma'ana cewa ka je ka jona wayar taka. Saboda haka za mu je mu jona wayar tamu don mu zo mu ga abin da ya faru insha Allah.
Bayan ka je ka gama sai da TFM ɗinka, to abin da aka anan gurin shine za ka kashe wayar gabaki ɗaya. Misali yanzu gashi mun kashe wayar tamu. To abin da aka yi, suka ɗauki cable ɗinka kai tsaye, sai ka danne wannan button ɗin guda biyu, sai ka saka waya haka a jiki. Bayan ta gama, yanzu zamu je jikin kwamfutar tamu ga abin da ya faru insha Allah.
Kun ga yanzu misali yanzu haka, tun da kuka ga ya bada wannan jan rubutun, to alamu na cewa shi wannan aikin nan bai yi ba, wato butiri ba zai mata ba kenan. Gashi ya ce wannan zai maka turanci cewa trying alternate method. Gashi na ga maka cewa ka sake wani abin daban. To yanzu haka zamu zo mu dawo, sai mu zaɓi wannan, za mu zaɓi wani version ɗin daban, sai mu jarraba, tunda mun sa wancan version ɗin bai yi ba. To yanzu za mu je zuwa ga version na ɗaya kenan. Yanzu gashi za mu jarraba shi, za mu taɓa shi kamar haka misali. Kun ga yanzu haka mun saka version 3, mun saka version 1 ba ta yi ba. To za mu je mu sake sa version 2 kenan. Tunda kuka ga haka, ita wayar ba ta farkon fitowa ce kuma ba ta ƙarshe ba ce, ya aka nuna cewa second edition ce. Za mu je mu saka version 2, sai mu cire wayar ta mu, sai mu kuma taɓa remove MDM ɗin, sai mu taɓa kamar haka. To anan sai ka cire wayar taka, sai ka sake mai da ita jiki. Saboda haka za mu je mu cire wayar tamu, sai mu sake zuwa mu gwada nan version ɗin yanzu. Yauwa, in kaga ta watsa maka rubutu kamar haka, to alamu na cewa ita wayar ta yi. Saboda haka sai ka taɓa wanda aka ce da kai yes ɗin nan, za ka akwai no, akwai yes, sai ka taɓa kamar yes, sai ka taɓa ta kamar haka. Bacin ka taɓa, za ka ga ta tafi, za ka ga ta ce da kai remove MDM, gashi ta ce da kai OK, ta ce da kai rebooting phone, za ta ce da kai OK. To kaga ta ce da mu ta sakan 16 tana yin wannan aiki. Saboda haka ita wayar ta iya kawowa, za kuma ka ga sai ka cire ta ka kunna ta. Saboda haka za mu je yanzu mu kunna wayar tamu don mu ga abin da ya faru insha Allah.
Alamina, bacin ta gama ita wayar taka, za ka ga ta yi rebooting ɗin kanta, za ka ta kunna kanta kamar haka. To anan gurin suka cire cable ɗin naka, suka cire kamar haka. Wata wayar tana rebooting da kanta, wata kuma sai ka cire ta sannan za ka kunna ta sannan ta kawo. Saboda haka wata tana rebooting, wata kuma sai ka kunna ta. To yanzu dai gashi dai wayar tamu ta gama aikin, gashi ta yi rebooting. Saboda haka za mu jira ta buɗe don mu ga abin da ya faru insha Allah. Yauwa, kun ga gashi wayar tamu ta buɗe misali. Kun gani ko? Yanzu haka za ku ga MDM ɗin baya kanta gaba ki ɗaya, wannan easy buy ɗin ya sauka. Ina so ka sani cewa temporary aka yi aikin, saboda haka ai wannan aikin temporary ne, ka ga mai ta koda yaushe zai iya dawa. Kaga misali da aka yi shi yanzu, dan iya da TFM, idan ka mata temporary easy buy, to ita wayar gabaki ɗaya babu wani abu da ke sauka a kanta, kuma na cikin wayar yana nan bai gudu ko ina ba. Kun gani ko? Za ku ga bidiyoyinsa da sauran abubuwa da suna ciki, babu inda suka je. Za a kuma da kuma yanzu yana yin aiki akan wayar. Kun gani ko? Za a kuma yanzu yana aiki. Yanzu za ga in ka je ɓangaren kira duk zaka da sauran abubuwa da za ga kuma ya fito. Kun ga duk wayoyin da aka kira shi, gashi na miss call ɗin da aka masa. To mun riga mun gama cire easy buy ɗin. Saboda haka shine yadda ake aiki na temporary easy buy da tool na TFM.
Yau ga lambar wata ta WhatsApp, duk wanda ke so a haɗa masa zai iya yin magana insha Allah.
Amma ka dinga duba ayyukan da suka fi dacewa a area ka, wanda dongle ya kamata ka haɗa before ka haɗa. Akwai su Unlock Tools, su CM2 da sauransu. To ka duba yanayin aikin ka kafin ka haɗa.
Shin kana so ka zama mai sayar data? Ko kuma kana so ka dinga sayan data ne don amfanin kanka? Ko kuma so kake a dinga baka akan farashi mai sauƙi domin ka dinga sayarwa kana samun riba? Muddin zaka riƙe wayar Android, to fa inda zaka buɗe data, to tabbas ka zama nama, domin na san da ka buɗe ta ba inda zaka hara face ka hara irin abin da shafi TikTok, wato Telegram, Facebook da sauransu. To in dai ko kana shiga social media irin waɗannan, to tabbas wannan application zai taimaka maka, wato application mai suna Arewa Cheap Data. Ba iya data kaɗai wannan application ya tsaya ba, zaka iya zama mai sayar da kati, wato ɓangaren V2 kenan, ɓangaren transfer, za a iya baka shi akan farashi mai sauƙi. Data mu tana aiki akan kowane irin layi: Airtel, Etisalat, Glo, MTN da sauransu. Sannan tana shiga kowane irin abu da kake buƙata amfani da ita, kamar abin da shafi ɓangaren chatting ko ɓangaren abin da shafi online stream, downloading da sauran duk abubuwan da ake da data. Saboda haka zan koya muku yadda za ku sauke application ɗin yanzu haka a cikin wayar ku. Hanyoyin da zaka bi domin ka sauke Arewa Cheap Data: zaka fara shiga Play Store ɗinka. Bayan Play Store ya buɗe maka, sai ka zo ka search na Arewa Cheap Data. Za ga Arewa ɗin suna da yawa, amma wannan mai tambarin A ɗin shine namu. Bayan ka buɗe shi, zai baka fuska kamar haka. Sai ka shiga gun da aka ce da ka register ɗin, suka taɓa shi kamar haka. A nan zai tambaye ka ka sa sunanka da sunan mahaifinka, lambar wayarka, email address ɗinka da kuma password ɗinka. Bayan ka gama, suka zo gun da aka ce da kai sign up ɗin, suka taɓa shi kamar haka. Da zarar ka gama register, zai baka fuska kamar haka, so da kai "You have successfully registered." Suka taɓa gun da aka ce da kai login ɗin, suka taɓa shi kamar haka. A nan zai kawo ka fuska kamar wannan, suka sa lambar ka da ka register da kuma password ɗinka. Suka taɓa gun da aka ce da kai sign in nan, suka taɓa kamar haka. To gashi nan yara sun taya murna, suna murna ka zama namu. Idan ka shiga, za ka ga yadda tsare-tsaren mu suke. Muna godiya da sauƙi application na Arewa Cheap Data.